A Sani Danja zan ce mai gabatar da wasan kwaikwayo ne, ko kuma in ce wato fim da Turanci kenan. Kuma a cikin harka ta fim nakan yi kamar waƙoƙi, nakan fitowa wato in zama kamar actor da dai sauran abubuwa da suka shafi harkar, ka kuma producing na fina-finai haka. Eh to, wannan ya samo asali ne na wato Danja lokacin ina yaro. Irin abokai da dai sauransu, kawai dai jajircewa ce. Duk wani abu da za a yi ni ne a gaba, ni ne na farko, ko kuma dai irin ko wani abin wahala ne dai ni nake ƙoƙari in ga dai na zama dai na abun nan. To daga nan ne abokaina suka sa mun suna. Kin san dai yarinta. To yana da ƙarfin yin abin da zan yi shine kawai sama kamar talaka haƙƙinsa, wanda ake tauye musu haƙƙi, ko a gwamnatance ko a unguwa, ko saboda ba su da ƙarfi ko saboda yanayin abin nan ɗinsu. Ina ganin shine ɗaya daga cikin abin da zan yi indai har ina da wani super power haka. Eh to, zan iya cewa kamar dai harka ta fim ɗin. Na fara ne kamar wasa, kuma all of a sudden kawai muka yi na yi reaching in ci peak haka, ba don komai ba saboda tunanin kamar gasa, competition kenan da Turanci, kamar irin yadda kowa yake ƙoƙari ya ga ya zama. Kuma kaf cikin fim ɗin bani da wani kamar a ce ubangida ko wani wanda shi ne ya zo ya yi kaza. Ba don wai bana nema ba, a'a, saboda duk kusan wanda na so kamar in shiga ta ɓangaren su wanda already suna nan sai su nuna a'a ko kuma kai baka isa ba. So shi yasa na koma kawai na introducing ɗin wasu abubuwa irin nawa da kaina ba tare da taimakon wanda already yana cikin masana'antar ba. To, yawanci in bana aiki to nakan samu dama kamar in yi ziyarce-ziyarce idan har bana aiki wanda nake wanda kuma ziyarar mostly wanda suke ganin ba za su ganni ba. Wanda basa tunanin zan kawo musu ziyara. Su na fi son in ziyara, ba wanda sun suka ganni suna tunanin ko za su ban wani abu. To ni dai abu biyu ne dai. Ban fiye fushi ba, amma in na yi fushi ba kyau gaskiya. Eh, wato abu ɗaya da mutane ba su sani ba shine I'm very religious. Amma mutane suna ganin kawai saboda muna fim muna kaza kawai ana ganin saboda akwai da yawa da zan ga ba ma liman ba, malamai ma suna yi wanda ni ba zan iya ba. Malaman da ake ganin irin sun kai sun kawo haka, kamar ɓangaren supporting mutumin da bai dace ba, ƙarya akan mutumin da bai dace ba, ka zuga jama'a su bi wani abu saboda personal interest ɗinka, saboda abin da za ka samu. Ba ka tunanin jama'a, ba ka tunanin kaza. Kuma aka samu matsala ire-iren waɗannan mutanen sai su yi shiru. Ba za su iya fitowa su yi confronting su ce a'a, mu tun da mu ne muka shige gaba aka yi kaza, me yasa za a cutar da mutane haka kaza ka irin dai wannan abubuwa. To ƙarfi na zan iya cewa ni dai in na sa abu a gaba gaskiya ba wani abu da zai sa in juya min baya. Kuma duk wani abu da ake ganin ba zai yiwu ba, ni in na shiga in Allah ya yarda zai yiwu. Ko da kuɗi ko ba kuɗi ko da me me, in sha Allahu. In dai na ce to zan yi wannan ta yi ko mene ne, zan ga cewa eh na ko da ma it will take time, ba dole ba ne wai in yi shi gobe gobe jibi jibi. But in zai shekara 10 dai at least ina da wannan consistency ɗin irin na cewa to na ci gaba. Rauni na kuma nakan yarda da mutane gaskiya. Yana ɗaya daga cikin raunina, kawai ni na yarda da kowa. Kawai daga lokacin da na gane cewa ba gaskiya kake gaya min ba to kuma shi kenan. Kuma sai wuya kuma in sake dawowa in yarda da kai. But kowa na ko yau na haɗu da mutum zai iya min magana kuma in yarda da shi, in trusting ɗinsa.
Ina jin wannan shine rauni na, saboda da haka irin ina gane cewa okay, akwai so many irin lokuta da yawa nakan gane da ban yi saurin trusting ɗin. Eh to, mutane dai suna koya maka hankali gaskiya. Akwai abubuwa da da ina yi gaskiya yanzu ba na yi saboda yau da gobe. Kamar wasu abubuwa na irin taimakawa ko ma waye. To yanzu na ɗan rage ba don komai saboda wasu irin yau da gobe ko kuma irin na nesa nesa ɗin. So na fi irin duba irin na kusa da ni ko wanda nake da alaƙa ko 'yan uwa, wanda dama haka addini ya ce. Duk lokacin da za ka yi taimako ka taimaki, ko in ba familin ka ba ka taimaki, in ba iyalinka ba ka taimaki 'yan uwa, in ba 'yan uwa ba 'yan unguwa, in ba 'yan uwa haka dai haka dai haka dai. Wanda da ba haka ba ne, da ko ma waye daga ko ina zuwa abun nan. To zan iya cewa kawai dagewa kawai akan gaskiya. Ko da ma ba daɗi. Ko da kowa ya tafi ya bar ni ni kaɗai, indai na san kawai abu akan gaskiya ne, ba wani abu da ke damun. Kuma ya canza min rayuwa da da yawa maybe sun tafi kuma daga baya ɗin sai kuma su dawo. Ko kuma in ta cewa ni nan zan yi, a ce a'a kai ko kai nan kaza kaza, amma daga baya dai gaskiyar dai mutane za su gane cewa a'a to nan ɗin ne dai. So wannan ya canza min rayuwa kuma ya sa ni na sake irin ƙara ƙaimi akan duk wani abu da na san kawai dai a taƙaice dai yin abin da yake shi ne ya dace. Ba wai abin da kake so ba. Ah, aiki mana. Dai ta dai bacci ba zan bar gado in je inyi wani aiki ƙwarai. To gaskiya yawanci yanayin aikinmu kamar aikin a wani lokacin shine hutu. Hutun kuma da mutane suke gani kuma shine aikin. Kamar yanzu a misali, kamar mutumin da ya zama celebrity, idan ya fita aiki to a nan ne yawancin yake samun hutu. Amma idan yana gida baya samun hutu. Saboda in ka tafi aiki a misali a ce fim ne za ka yi, a ce wata ɗaya za ka yi. To duka duka maybe a kwana 5 kana da fita ɗaya, a kwana 3 kana da fita, maybe ma da safe ne kawai. Kin gane? To za ki ga duk sauran lokutan maybe duka duka in an tattara ayyukanka na wata ɗayan in ka fita in kai tafiya maybe bai fi a ce kwana 10 ba. So kwana 20 kana hutu. Amma ga wanda yake abin nan an ce ina yake ya tafi aiki, to tunani ake ai kana can ba kana ta aiki kana ta. To amma in kana gida kuma abin da ya sa kuma in kana gida ne da ake tunanin kana hutu ba ka samun zama shine a lokacin da ka dawo daman kamar wata ɗaya ba ka nan. Abokanka za su zo, 'yan uwa za su zo, kowa zai zo, fan ɗinka waye, so sai ka ga a nan ne saboda kowa ya san ga inda kake. Kuma kowa ya san daman nan ne base ɗinka, so sai ki ga ka kasa samun hutu. Kuma kai ba za ka ce a'a ni ba zan fito ba ko kuma ba za in kaza, kin gane, ko kuma kana gari ma a hanya ma wani sai ya tare ka da Allah bari mu ɗau hoto kaza kaza. To masoyinka ne, ya za ka yi da shi? Ba za ka mai abin nan ba, dole ka ɗan tsaya. To sai ki ga inda ake tunanin kake hutun kuma to nan ka fi wahala. Shi yasa za ki ga da zarar aiki ya samu za ka ga mutum ya gudu. To abin da na fi jin daɗin yi shine in ga a dalilina wani na jin daɗi. Ko wani na murna, ko da ba shi da lafiya yanzu ya samu lafiya, ko da ba shi da abinci yanzu ya samu. In ga dai kawai dai wani abu dai da irin da mutum yana cikin wani kawai dai in dai cire wa mutum wani abu da yake ƙuntata masa. Wannan shine abin da in na tuna to ina jin daɗi, ba wai in tuna wai ko ina da motoci ko ina da gidaje ko a'a, ba shi ke sa ni farin ciki. Amma farin ciki na shine yau in na ga wani a da fa yana kaza kuma yau gashi yana walwala, to wannan yana bani irin farin ciki na tunanin da arzikin nawa da me da me to ya yi abin da ya dace. Yauwa. Ina kamar yanzu table tennis yana ɗaya daga cikin abin da nake so gaskiya. Ɗaya kenan, kuma nakan yi ƙwallo, nakan yi ɗan exercise amma gaskiya ba ko da yaushe ba. To exercise ɗin ma nake son ɗan abun nan saboda na ga na ɗan fara ɗan ƙwaryar ciki kaɗan. Haka.
Hali na ƙwarai shine kawai gaskiya da kuma lokacin da kake da buƙatar taimako ya taimake ka. Da lokacin da yake da buƙatar taimako kai ma ka taimake shi. Wannan shine kawai. Eh to, shawara ta kala biyu ne. Duk abin da bani da masaniya a kai, nakan ƙoƙari in samu wanda suke da masaniya a kai in ɗan shawarce su, ba don komai saboda kada a samu matsala. Amma duk wani abu da ya kasance ni ne nake jagoranta abin, wani lokacin ban fiye son in yi shawara da wani ba saboda me? Saboda kada ya rage min wato tunani akan abin. Tunda akwai abin da wani zai iya gaya maka cewa ai to ai kaza kaza kaza, kuma sai ka ji gaba ɗaya ya kashe maka jiki. Ko kana nema ka sa kuɗi a wani abu wanda kai kake ganin a'a za ka samu. To kawai in ka yarda da abin, in na yarda da abin, in dai har ni ne final abin nan kuma na yarda da duk wani abin nan, sai dai irin wanda abin da ban sani ba zan kira wani abin. To yawanci irin wannan, saboda wani lokacin akwai abin da yake kashe maka gwiwa. Ko ka shawarci mace ta ce ma a'a ai kaza kaza, sai ka ji kuma duk ka tsana abin. Maybe kuma sai ka bar abin, wani kuma sai ka ga na to next time sai irin wannan ya taso sai ka yi shiru, ba za ka faɗa ba. Duka kowane shi na ga dama zan iya zama shiru shiru, in na ga dama in na fara surutu da asuba ma sai in tashi kowa. A fim ɗina na farko da na fara yi, wani fim ne ana ce masa ‘Yan Biyu So Biyu. Shi kuma wannan fim ɗin abin da ya sa na yi shi saboda ba kuɗi. So da ni ne da ni da wata da wata, saboda na yi double role ne saboda ba ni da mutanen kuɗin da zan biya mutane. So saboda sai na yi Hassan, sai na yi Usaini. Ita ma ta yi Hassana, ta yi Usaina. Sai kuma muka samu mutum uku wanda an ɗan san su a lokacin, muka sa su dan dai ba kuɗi, kuma sai ya kasance rashin kuɗin da tunanin kuma sai ya yi amfani, sai fim ɗin ya zama ya samu karɓuwa, ya samu ɗaukaka. To gaskiya ni na jin tun ina yaro gaskiya hankalina yana kan entertainment, yana kan ɓangaren abin da ya shafi wasanni da dai sauransu. Ba kuma wani dalili ba ne, saboda ni na taso ne tare da yara, tare da menene, kuma na taso a unguwa da yake mix. Akwai Hausawa, akwai wanda ba Hausawa ba, akwai irin mutane ne, akwai Fulani, yare ne kala kala irin a wuraren. To a irin nan na taso, so saboda haka na taso tun ina yaro ina da wayewa na zamantakewa, wayewa na abokai, kuma na yi makarantu irin wanda akwai irin wasu 'yan ƙasashe irin Turawa da waye waye duk a makarantun. So shi yasa sai na zamanto tun ina yaro ina da wayewa ta irin duniya da dai sauransu, kuma ya kasance abin da nake so kenan. Dan tun daga firamare a aji ni nake wasanni, ni nake kiɗa, ni nake duk wani abu. So har na taho secondary school, har na taho duk wani wanda muka yi school da su, dama sai a dama a wani a dama ai mun sani, dama shi yake mana kaza. So abin da na so ɗin shine kuma abin da ya leading ɗina to wasanni ba wani abu ne, ni mutum ne mai kodayaushe aika da mutane saƙo wanda zai taimake su. To sai na ga hanya mafi sauƙi da zan yi wannan shine ta hanyar ko waƙa ko wasanni ko wani abu. To wannan shine, shi yasa duk wani waƙa ko wani fim da za mu yi ko wani abu sai ya kasance lalle yana da saƙonni, ba wai saƙo ba, saƙonni da yawa a cikinsa. Eh to, lokacin da muka fara fim, fim da aka fara kira na farko shine wani fim, Wasiya. Shine zan ce ko da yake akwai yawancin films ɗin da ake a wannan lokacin ana biya, amma dai irin zan iya cewa shine dai wanda aka ɗan biya dai kuɗin ya ɗan abin nan. Shi yasa zan iya riƙe as, amma akwai irin fim dai da muke, kusan duk fim da muke kamar dai na abokai ne, wane ma ne kamun. So ɗan kuɗin baya wuce ɗan kuɗin mota da za ka ɗan abun nan nan da nan ya ƙare.